Take da bunuk na ta'am kenan, tana taskance abinci don ta taimaka mabukata ita ma. Wa zalika min khilal habs nafsihi min fi ghurfati zujajiyya. Abu Falla ya shiga a wani ɗaki na madibi, suka shiga wani ɗaki na madubi haka suka zauna ciki shi da abokan shi, wato fi wasta Dubai. Wato ya zauna a cikin wannan ɗaki na madubi shi da matasa abokan shi, wato fi wasta Dubai, a tsakiyar Dubai, cikin garin Dubai, wato amama Burj Khalifa, a gaban wani dogon bene da ake kira Burj Khalifa. Idan mutum ya zo Dubai, wato zai ga wani bene da ake kiran shi atwala burjin fil alam, wato bene wanda ya kowane bene tsawo a duniya, yana nan cikin Dubai. Ga mutanen da suke zuwa Dubai sun san da wannan, ko kuma wanda suke bibiyan tashoshi suna ganin labari akan wannan wato soro da aka gina a garin Dubai a cikin shekaru da suka gabata, kusan 2010 ne ina ji aka buɗa shi. Wato a 2010 ina ji fara aiki wannan bene wanda an ce ya kowane bene tsawo a duniya. To a wannan wuri suka zo suka yi wannan ɗaki na madubi, suka zauna shi da abokan shi suka yi wannan bidiyo en direct a cikin YouTube. Suka ce wa qadinta hazil hamla, wannan neman taimako da aka yi ya ƙare fi wato 12 yonar, 18 yonar, a 18 ga watan yonar, bi jam'i mablag, an haɗa wasu kuɗaɗe aksara min 11 miliyon dolar. An samar da kuɗi har dolar wato goma, wato miliyan 11, miliyan 11 na dolar aka samu Ameriki na Amerika. Haisu jama'al mablag, ya samar da adadi na kuɗi wato min khilal 12 yawman, a cikin kwana 12, wato min albasil mutawasil, ya haɗa miliyan 11 a cikin kwana 12 kenan. Kenan kusan ka ce duk kwana ana samar da miliyan 1 na dolar. To cikin kwana 12 an sami miliyan 11 wato na dolar kenan. To wannan dai su ne a taƙaice bayanai da suka shahi Abu Falla da abubuwan da ya gabatar na taimako da tallafi da yake gudanarwa a wurare daban-daban a ƙasashen duniya a ƙarƙashin tashar shi da ake kira da Abu Falla a saman YouTube, wadda asalin tashar kawai tana gudanar da al'abu ne, wasanni game-game, amma ta hanyar haka yana da mabiya har mutum miliyan 20 da wani abu, wanda ya samar da taimako-taimako a ƙasashe daban-daban. Mun je ya gina wato masallaci a ƙasar Mozambique ƙarƙashin wannan neman taimako da yake. Ya zo a ƙasar Mali ya gina musu rijiya ko wurin samar da ruwan sha. Sannan ya zo kuma ya samar da, ya taimaka ma marayu tsawon shekara yana ɗaukar nauyinsu. Maraye ina ji kamar yadda muka gansu maraye tara ne ko nawa suna nan sama, marayu wanda ya tallafa ma. Sannan kuma bayan wannan, wato ga sunan marayu guda tara, sannan kuma ya ɗauki nauyin ɗalibai guda takwas suka kammala karatunsu na jami'a, su ma taimaka musu. Ya zo a ƙasar Yaman ya gina mustashif ko mustashfa guda biyu wadda take kula da mutane a kyauta, ana taimaka musu, ana ba su magani a ƙasar Yaman. Ya zo kuma ya taimaka ma 'yan gudun hijira, wato 'yan ƙasar Suriya da suke sansanin gudun hijira. Mataki na farko ya tara miliyan dolar, miliyan na dolar da a taimaka musu, aka tallafa ma wato adadi mai yawa wanda suka samu wannan tallafi kenan a wannan miliyan dolar kin. Sannan kuma ya zo karo na biyu ya haɗa miliyan 10 na dolar, shi ma an taimaka ma wato wasu adadi mai yawa, kusan family 100,000 aka taimaka ma a wannan neman taimako da ya na ƙarshe a shekara ta 2000 wato da 22 kenan da ake ciki yanzu. To kaga wato wannan wani al'amari ne wanda yana da birgewa sosai. Ana samun matasa irin wa'annan a cikin duniya masu son alheri, masu taimako, suna kuma bin hanyoyin sadarwa. Kadiba kaga abun mamaki, shi ba ɗan kasuwa bane, ba ma'aikacin gwamnati bane, ba wani mai wani zaka ce wani mai wata harka ce ta kasuwanci da hada-hada ba, a'a, kawai ya shiga intanet ne, yana da tunani, yana da fikira mai kyau, kuma ya buɗe tasha yana samar da hanyar da yake taimaka ma al'umma, wadda aikin da yake ko wani mai kuɗi baya yin shi. Yanzu akwai masu kuɗi da dama amma ba su taimaka mutane, balle har su taimaki ma mutane na nesa gare su, na kusan su ma ba su taimaka musu, balle na nesa da su.